Assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan dare, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu ya ce yaɗuwar makamai ke ƙara matsalar tsaro. Ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC Atiku Abubakar ya ce zai mai da tallafin man fetur don ya ci zaɓe. Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta dakatar da duk wasu ayyukan haƙar ma'adinai a yankin Zamboi, inda mutane sama da 107 suka rasa rayukansu. Ƙasar Iran ta yi watsi da barazanar Amurka. Manchester City na son karɓo ɗan wasan Roma Manu Kone, yayin da ake alaƙanta ɗan wasan da Manchester United. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wato NSA Nuhu Ribadu ya ce yawaitar yaɗuwar ƙananan makamai da sauran makamai masu sauƙin ɗauka ba bisa ƙa'ida ba na ci gaba da rura wutar 'yan bindiga, ta'addanci da rikice-rikicen al'umma a ƙasar nan. Ribadu, wanda ya bayyana haka a yau Alhamis a nan Abuja yayin wani taro yini ɗaya da aka gudanar domin duba darussa da aka koya daga binciken ƙasa kan yaɗuwar ƙananan makamai da masu sauƙin ɗauka ba bisa ƙa'ida ba, wanda aka gudanar a shekarar 2016. Ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya ta ADC a zaɓen mai zuwa Atiku Abubakar ya yi alƙawarin cewa zai mayar da tallafin man fetur a Najeriya idan ya hau mulki a 2027. Cire tallafin man fetur na daga cikin manyan matakai da gwamnatin Bola Tinubu ta ɗauka waɗanda suka kawo gagarumin sauyi a tattalin arziki. A ranar 29 ga watan Mayu na 2023, Atiku wato Tinubu ya sanar a cikin jawabinsa na karɓar mulki cewa tallafi ya ƙare, lamarin da ya taka rawa wajen tashin farashin litar man fetur da kuma hauhawar farashin kayayyaki a kusan kowane fanni a ƙasar nan. Sai dai an yi ta cece-kuce kan rashin ganin alfanun hakan bayan da aka samu ƙarin tsadar rayuwa. A tattaunawar da ya yi da kafafen yaɗa labarai a jiya Laraba, Atiku ya ce cire tallafin mai bai yi amfani ba, kasancewar ba ga abin da aka yi da kuɗin ba. Ina kuɗin suke? Ya kamata a ce an yi amfani da su wajen maganin talauci, rashin zuwa makaranta da dai sauransu. A lokacin da aka tambaye shi ko zai mayar da tallafin man fetur idan ya ci zaɓe a 2027, sai ya ce zan mayar, kuma duk wanda ya saci kuɗin zai dawo da su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci sanya kuɗaɗen da hukumar EFCC ta ƙwato zuwa asusun bada lamunin ilimi na Najeriya domin ƙarfafa asusun wajen biyan buƙatun ɗalibai da ke neman tallafi. Ministan ilimi Tunji Alausa ya bayyana hakan a jiya Laraba bayan taron Majalisar Zartaswa ta Tarayya. Ya ce zaman FEC ya amince da sanya kuɗaɗen rabon hannun jari da ba a karɓa ba daga Capital Market Trust Fund da kuma Dormant Account Trust Fund zuwa NELFUND. Alausa ya bayyana cewa umarnin ya shafi kuɗaɗen EFCC da aka ƙwato waɗanda ba sa cikin wata shari'a, ba tare da haɗa kadarorin da aka ƙwace ba. Ministan ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Tinubu na tabbatar da samun ilimi ga ɗaliban Najeriya da kuma samar da isassun kuɗaɗen gudanar da shirin lamunin ɗalibai. Tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya maka gwamna Uzodinma da hukumar INEC da jam'iyyar APC a gaban kotu kan takarar kujerar sanatar Imo ta Yamma a zaɓen da wato a zaɓen 2027. Okorocha na ƙalubalantar matakin INEC na wallafa sunan Uzodinma a matsayin ɗan takarar APC na yankin. Ya shigar da ƙarar a babbar kotun tarayya da ke nan Abuja, inda ya buƙaci kotun ta soke amincewa da Uzodinma tare da umartar INEC ta amince da shi a matsayin ɗan takarar APC. Okorocha ya ce shi ne ya lashe zaɓen fidda gwani da aka gudanar a ranar 18 ga watan Mayu, yana mai cewa gwamnan bai kamata a amince da shi ba saboda har yanzu yana kan kujerar gwamnan jihar. A cewar takardun ƙarar, Okorocha ya kuma dogara da sashi na 183 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya haramta wa gwamna riƙe wani muƙamin zartaswa ko aikin albashi yayin da yake kan mulki. Kotun ta buƙaci a soke sanarwar INEC da ta bayyana Uzodinma a matsayin ɗan takarar APC, sannan ta umarci hukumar ta wallafa sunan Okorocha a matsayin halastaccen ɗan takarar jam'iyyar ta APC. Uzodinma dai ya wato Uzodinma dai an bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na APC da ƙuri'u 230,464, lamarin da Okorocha ke ƙalubalanta a gaban kotu. Yayin da aikin hanyar Abuja zuwa Kano ke ci gaba da wakana, al'ummomin da aikin ya bi ta yankunan su na ci gaba da kokawa kan yawan haɗuran ababen hawa wanda yake jawo asarar rayuka da dukiyar al'umma. Yankin Sabon Wuse da ke cikin yankin Niger na daga cikin yankuna da suke fuskantar wannan matsala. Wakilinmu Salisu Ibrahim Galas ya zagaya yankin na Sabon Wuse ya kuma jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna yankin, ga abin da suke cewa.
Hanyar nan, titin nan fa da ake ga, mun ji daɗi da wannan titin da ake, amma gaskiya Akwai wasu matsalolin da yake tafiya. Yaro na ya mota ya ɗauke shi. Akwai abubuwan da muke bukata a taimaka mana, a ɗan gyaggyara mana su, a sassa mana duk a hanyoyi, don muna ɗan rasa rayukan yaranmu da dama. Da Allah, buƙatan mu kenan, a taimaka mana, gwamnati ta sa mana hannu. Masu gudu na sai yadda za su bi a titi. Yawwa.
Assalamu alaikum. Alhaƙiƙa gaskiya abinda gwamnati ta yi na titin nan, domin Allah mun ji daɗi, kuma Allah ya saka da alheri. Da an samu akasi bisa ga da lokacin da titin nan ya zan abu ne wanda yake ya lalace, ana samun abubuwa wanda yake ba na daɗi ba. Amma yanzu wannan titi da aka yi, to gaskiya mun ji daɗi ne. Ubangiji Allah saka musu da alheri. Sai dai abu guda, ni mai magana, ni ne Alhaji Abubakar Muhammad Hayan Alhaji, maji daɗin Sarkin Arewa Tsafe ta Gabas, amma mazannin yanzu Sabon Wuse. To abin da muke so ga gwamnati, da Allah ta taimaka, titin nan an gyara ya gyaru, amma abubuwan da yake faruwa yanzu yana faruwa akan haɗurra na tsakanin mota da yara da mutane masu tsallakawa. To kuma ana samun akasi. Dan yanzu matsalar da muka samu tun daga Katari har zuwa Zuba. To a taƙaice a kullum ba a kashe ɗan adam ba, ana kashe mutum biyar zuwa bakwai. To muna son da Allah gwamnati ta taimaka mana, a zo a ɗan yi mana ko irin aro aron nan na titi wanda alamun in direba ya zo zai ga nan kwana ne, nan kuma wurin rage ƙafa ne, wurin ɗaga ƙafa, nan kuma wurin da za a shiga a yi abun nan, to ko kuma nan wurin tsallaka shanu ne da sauransu. To muna son da Allah gwamnati ta duba, a taimaka a rage mana kashe jama'a ga da ake yi. Ubangiji Allah saka da alheri, Allah taimake ta, Allah ƙara asiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم. Ni sunana Ibrahim Muhammad, ni ne limamin wannan masallaci na wannan anguwan Mande a nan Sabo Wuse, Tafa Local Government, Niger State. So gaskiya maganan hanyar nan, alhamdulillah, hanya ta yi kyau, muna jin daɗin hanya. Amma dai akwai akasi wanda kullum ba a yin sati sai an buge mana mutum. Saboda haka ina daga cikin wanda an buge mun jikana, yana makaranta a nan Sabo Wuse, an kawo shi daga can rugage mu. Ni Bafulatani ne, kuma haifaffen nan Neja ne. Tun ana Abuja nan ta zo ta same mu, har muka, Allah ya ikonsa aka tado da mu a nan daga Wuse muka dawo nan Sabo Wuse, wanda nan rugagen mu lokacin Abuja tana zuwa ana sufiyo cewa kawai ana ce Legas za ta dawo nan, har Allah ya dawo da Abuja daga muka dawo nan Sabo Wuse. Abin da zan ba da shawara ga al'umman wannan hanya ko hukumar wannan hanya, don Allah a dawo da irin alamomin da ake badawa a da. Idan kwana ne, a nuna maka kwana ne, in wurin rage gudu ne, a nuna maka wurin rage gudu, alamomi wanda suke kafawa a hanya da signboard. In gada ne, a nuna maka alaman gada. In wanda yake wurin ƙetare jama'a ne, a nuna maka wurin ƙetare jama'a ne, a nuna, a sa hoton mutum babba da yaro ƙarami, a nuna, ya nuna alama dai akwai alaman cewa wannan gurin akwai haɗari, kar a buge wani. Sannan in dabbobi ne ma, hatta a daji mu Fulani mukan ga inda za mu ƙetare hanya, za mu ga an sa wannan alaman dabbobi suna ƙetarewa. To irin wannan alamomin muna ba da shawara a dawo da su, duk da yake aikin hanyar nan ba a gama ba, amma gaskiya ana buge mana mutum. Yanzu haka mai wanda ya magana na farkon nan, an buge mai yaro yau kwana 3 da bugewa, nan take yaron ya mutu. Wa mai magana na biyu shi ma haka, ya an buge mai matashi, sun je ta'aziyya, suna dawowa nan ma ita ma aka buge ta. Ta'aziyyan da suka je a Tsaban kuma shi ma na moto ne, ita ma aka buge ta. Saboda haka muna ba da shawara, don Allah wannan hanya a ɗauki mataki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Muhammad, ni ne limamin wannan masallaci. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ji kan mata.
Salamu alaikum. Ni ne Usman wanda yake zaune a nan Sabo Wuse a matsayina na direba. Lallai ina kiran direbobi Na manyan mota da ƙanana duka, in sun zo da Allah a riƙa ɗaga ƙafa, saboda yawan buge mutane da ake muna a nan abun nan Sabo Sin nan, daga nan dai zuwa Sabo sai zuwa Tafan nan. Kwana biyu uku kullum sai an buge mutum. Da Allah ina roƙo wa direbobi a matsayina na direba, da Allah su riƙa ɗaga ƙafa in sun zo gari ko wani abu. Shine abun da nake son dama in kira a kansa da Allah.
Rahoton wakilinmu Salisu Ibrahim Gadas kenan da ya zagaya yankin Sabon Wuse da ke jihar Neja, ya jiyo mana ra'ayoyin mazauna yankin bisa matsalar yawan haɗuran ababen hawa da ke jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin da kuma fatan gwamnati za ta yi abin da ya dace. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce 'yan Najeriya mutum 83 sun isa birnin Legas daga Johannesburg na Afirka ta Kudu a jiya Laraba, a ci gaba da kwashe 'yan ƙasashen ƙetare daga ƙasar saboda zanga-zangar ƙyamar baƙi. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce wasu mutane sun ɗauki nauyin kwaso mutanen a wannan karan bayan da gwamnatin Najeriya ta rufe ƙofar kwaso 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasar a watan Yuni. Gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin mayar da 'yan ƙasa gida sau biyar tun bayan ƙazancewar zanga-zangar ƙyamar baƙi a ƙasar. Lamarin da ya ratsa da dama daga cikin 'yan Najeriya da 'yan ƙasashen Afirka waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, wasu kuma suka rasa rayukansu. Babban Bankin Ghana ya ƙaddamar da majalisar bayar da shawarwari kan harkokin banki da babu kuɗin ruwa ta ƙasar, wato NIFAC, domin taimakawa wajen tsarawa da samarwa da kuma sanya ido kan harkokin banki da sauran hada-hadar kuɗi da babu kuɗin ruwa a ƙasar ta Ghana. A wani saƙo da bankin ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, ya ce majalisar za ta riƙa baiwa gwamnan bankin shawarwari kan tafiyarwa da lura da kuma sa ido kan bankuna da ba su amfani da kuɗin riba a ƙasar. Lokacin da ya ƙaddamar da majalisar cikin wannan makon, gwamnan babban bankin Ghana Dr. Johnson Asiama ya jaddada muhimmancin samar da tsarin tafiyarwa mai kyau tare da ƙara musu wato tare da kare masu amfani da tsarin da kuma ƙoƙarin ganin mutane sun samu kwanciyar hankali da tsarin. Sannan malamin addinin Musulunci na Najeriya Farfesa Bashir Aliyu Umar shi zai jagoranci majalisar. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kai hare-hare kan ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Wurno ta jihar Sokoto, inda suka kashe mutane bakwai tare da yin garkuwa da wasu mutane 17, ciki har da mata 15. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙauyukan da harin ya shafa su ne Dinawa, Munki da kuma Gidan Dare. Rahotanni sun ce maharan sun shafe sa'o'i suna gudanar da harin a daren Litinin da suka yi amfani da ruwan sama mai ƙarfi wajen kai hare-haren. Shugaban ƙungiyar 'yan sa kai ta Dinawa, Aliyu Falke, ya tabbatar da lamarin, yana cewa ana zargin an kawo 'yan bindigar ne a wata motar kanta da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Falke ya ce mutanensa suna wajen gari suna tsaron al'umma lokacin da suka ga motar kantar ɗauke da 'yan ta'addan. Ministan Kuɗi Taiwo Oloyede ya bayyana cewa Najeriya ta samu rarar Naira tiriliyan 16 sakamakon cire tallafin man fetur da kuma wasu sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ta aiwatar a shekaru 3. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake wa 'yan Najeriya bayani kan cigaban da aka samu daga manufar sauye-sauyen tattalin arziki ta gwamnatin Tinubu. A cewar shi, cire tallafin man fetur da kuma barin darajar naira ta samu sauyi bisa yanayin kasuwa sun taka muhimmiyar rawa wajen inganta tattalin arzikin Najeriya cikin shekaru 3 da suka gabata. Ya ce matakan da gwamnati ta ɗauka sun taimaka wajen rage matsin lamba da kuɗaɗen gwamnati ke samu a baya-bayan nan. Jagoran jam'iyyar PRP Dr. Hakim Baba Ahmad ya yi hasashen cewa shugaba Tinubu zai iya shan kaye a zaɓen 2027 idan aka gudanar da zaɓe cikin 'yanci, adalci da kuma gaskiya. Ahmad ya bayyana haka ne yayin wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce sakamakon zaɓen gwamnan Osun ya nuna cewa APC mai mulki na iya shan kaye duk da ikonta a matsayin wato a matakin tarayya, jihohi da kuma majalisa. Ya ce babu wata babbar haɗakar jam'iyyun adawa da ta haɗa kai domin kayar da APC a Osun, amma duk da haka jam'iyyar ta sha kaye. Shugaban na PRP ya ce irin abin da ya faru a Osun na iya maimaituwa a matakin ƙasa idan aka bar ƙuri'un jama'a suka tantance wanda zai yi nasara. Ya kuma soki tsarin tafiyar da APC, inda ya ce tsarin ba wato tsari ne da ke cike da rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula. To yanzu kuma sai labaran ƙetare. Gwamnatin tsakiyar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta dakatar da duk wasu ayyukan haƙar ma'adinai a yankin Zomboy, inda zabtarewar ƙasa ta kashe aƙalla mutum 107. Ministan harkokin ma'adinai da nazarin ƙasa da duwatsu na ƙasar Rupin Benam shi ya sanar da haka bayan ya ziyarci wurin da lamarin ya faru a jiya Laraba.
Hukumomi ba su bayyana a hukumance adadin mutanen da suka salwanta a sanadiyar lamarin ba. Wani jami'i a garin Garuwa Bonle na iyaka ya shaida wa BBC cewa an zaƙulo aƙalla gawawwaki 107 daga cikin ƙasa. A ɓangare ɗaya, ƙasar Kamaru mai makwabtaka da ƙasar ta ce lamarin ya ritsa da 'yan ƙasar ta, inda gwamnan yankin gabashin ƙasar ya ce 'yan Kamaru aƙalla uku suka rasa rayukansu. Hukumomi a Ukraine sun ce harin makami mai linzami da Rasha ta kai Kiev, babban birnin ƙasar, ya kashe aƙalla mutum 13. Rahotanni sun ce makaman su 20 da Rasha ta yi amfani da su wajen kai harin akan gidaje da wuraren ajiye kaya da wani asibiti ya haddasa illar. Yayin da hukumomi ke ci gaba da yin ƙoƙari na ganin an mayar da wutar lantarki a wasu sassan birnin, inda wasu mutane da dama suka maƙale a wurin da suke fakewa a cikin birnin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙaddamar da sabbin takunkumin tattalin arziki kan Iran da duk wata ƙasa da ke taimaka mata ko yin kasuwanci da ita. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Trump ya ce zai ɗauki matakin ne saboda Iran ta kasa cimma yarjejeniya da Amurka. Sai dai bai ba da cikakken bayani kan matakai ko sunan ƙasar da abin zai shafa ba. A ranar Litinin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 ta ƙare ba tare da wata alama da ke nuna za a kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ƙara wa ƙaƙaba takunkumin tattalin arziki ga ƙasar a matsayin ci gaba wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta na X, ya bayyana cewa abin da aka bayyana da ranar ƙarshe tattalin arziki wani yunƙuri ne na kawar da hankula da abin da ke faruwa, kamar tarin bashi da kuma ƙarin kuɗin ruwa da ake bin Amurka. Ya ƙara da cewa dagewa wajen kawo tsare-tsare waɗanda ba za su yi nasara ba, ba za su haifar da komai ba sai ƙarin rashin nasara da kuma jawo kansu ƙiyayya daga Iraniyawa. Bashin da ake bin Amurka yanzu ya zarce dala tiriliyan 40, adadi mafi girma na bashin da aka taɓa bin ƙasar a baya-bayan nan. Bashin ya ninninka cikin shekaru 10 yayin da ya riƙa ƙaruwa da dala tiriliyan 1 duk wata 5 daga 2020. Ƙaruwar kashe kuɗaɗen gwamnati, ciki har da yaƙi da kuma rage haraji, na daga cikin dalilai da suka haifar da matsalar. Sai dai shugaban ƙasar ya ɗora alhakin hakan kan ƙarin kuɗin ruwa. Ya ce idan ƙasar ta samu nasara da ci gaba, ya kamata kuɗin ruwa su yi ƙasa, saboda hakan zai ƙara tabbatar da jajircewar 'yan ƙasar. Sai dai masana sun fara nuna damuwa kan yadda bashin ke ƙaruwa a cikin sauri. Yanzu kuma sai sashen wasanni. Manchester City na son karɓo ɗan wasan Roma Manu Kone, yayin da ake alakanta ɗan wasan na tsakiya na Faransa da Manchester United. Aston Villa na son ɗauko ɗan wasan baya na Chelsea da Ingila Tosin Adarabioyo a matsayin wanda zai maye gurbin Ezri Konsa bayan ya koma Arsenal. Benfica kuma ta tuntuɓi Chelsea da Adarabioyo ɗin. Tottenham na tattaunawa domin ɗauko ɗan wasan gaba na Brazil Savinho da kuma ɗan wasan Masar Momo Mosho daga Manchester City. Manchester City ɗin za ta biya Chelsea sama da fam miliyan 120 don sayan ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo idan ta iya ƙulla yarjejeniya kafin rufe kasuwar sayar da wasanni ta wannan kaka. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai dai ga kanun su. Kun ji cewa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu ya ce yaɗuwar makamai ke ƙara matsalar tsaro. Da takarar shugaban ƙasa na ADC Atiku Abubakar ya ce zai mayar da tallafin man fetur idan ya ci zaɓe. Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta Kudu, wato Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, ta dakatar da wasu ayyukan haƙar ma'adinai a yankin Zamboy da mutane sama da 700 suka rasa rayukansu. Daga sashen wasanni kuma, Manchester City na son karɓo ɗan wasan Roma Manu Kone yayin da ake alakanta ɗan wasan da Manchester United. Kiran mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai kuma gobe da Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.